Na yanka yayana da wuƙa.
Me yasa ka yanka shi?
A bisa abin da na yanka shi. Ina bikina ne ya taho. To shine bani da kuɗin da zan cika a cikin wannan biki in yi wannan biki. To shi kuma na taɓa bashi aron kuɗi, shine ni ma na tambaye shi sai ya hana ni.
To wallahi duniyan nan kamar yadda ake faɗa ta kusa tashi. Wannan wani rashin imani ne. Yanzu ku dubi wannan. Yayan shi fa ya zo ya yanka, ya mashi yankan rago saboda wai yana bin shi bashi kuma ya kusa aure, wai kuma ya nemi ya bashi kuɗi bai bashi ba. Shine ya ce ma yayan ya goya shi akan mashin su tafi wani gada, wani ƙauye ne a Lere. Wallahi haka ya kama yayan nan nashi ya ce ya tsaya, ya ƙoƙarin yanka shi maƙogwaro, yayan nan ya ƙoƙarin guduwa. Shi kuma wanda ya aikin sunan shi Kabiru Usamatu. Bari ku ji yadda muka zanta da shi, ku ji yadda abun ya faru.
Na yanka yayana da wuƙa.
Me yasa ka yanka shi?
A bisa abin da na yanka shi. Ina bikina ne ya taho. To shine bani da kuɗin da zan cika a cikin wannan biki in yi wannan biki. To shi kuma na taɓa bashi aron kuɗi, shine ni ma na tambaye shi sai ya hana ni. To shine na ɗauki aron kayan na je na samu gyatumarmu ta na mata bayani akan wannan kaya. To shine nan sai ta ce in ɗauki bashi buhu 2 nasa. To da na ɗauki wannan kaya na je na siyar, shine nan ya takura mun akan lallai sai na fito mishi da wannan kuɗi. Ni kuma sakamakon ko da an yi bikin nan ma ba ni da na cin da za a yi.
Sai yasa ka yanka shi?
To.
Eh?
To shine a haka sai tsautsayi taka faru, na ce masa ya ɗauko ni ya goyo ni.
A me?
A mashin ɗinsa.
A mashin ɗin shi?
Eh.
To da ya ɗauko ka ya goya ka sai kai ya?
Da ya ɗauko ni muna tafiya, shine sai na ce masa ya saurara. Shine sai na yanke shi.
Daidai ina ya tsaya?
Daidai mun wuto rafin Galadimawa, wannan babban rafin nan.
Okay.
Eh.
Sai ka yanka shi?
Zahiri.
Sai ka wurgar da shi?
Eh.
To ina mashin ɗin nashi?
Mashin ɗin nasa an taho da ita nan tana nan.
Eh, Lokacin da kai abin ka guduwa kai da mashin ɗin nashi ko kuwa?
Eh, na taho da mashin ɗin ne.
Sai ka bar shi can?
Sai na bar shi a can da yake ya ruga ne da gudu.
To kai mutum nawa ne ka taɓa yankawa?
Eh, ranka ya daɗe, tunda nake.
Za su kai kamar kimanin mutum nawa?
Tunda nake gani a gaban yallaɓai wanda ba zan masa ƙarya ba ko da wani abu da izinin Allah. Tunda nake a duniya ban taɓa yanka wani ba.
To wa ya baka shawara ka yanka shi?
Eh, ba wanda ya bani shawaran in yanka shi.
A ina ka daɓa mai wuƙa?
A wuya ne.
A wuya daidai ina?
Daidai.
Ɗan nuna mana da hannunka.
Daidai nan ne.
Ka yanka shi yankan rago?
Ƙwarai. Zahiri.
Shi kuwa DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya ƙara muna cikakken bayani ta yadda suka kama wannan Kabiru Usamatu ɗin wanda ya yi ƙoƙarin kisan yayan shi da ta yanka shi ta maƙogwaro da kuma yadda za su yi da shi.
A sakamakon irin yanayi da muke ciki wanda za ka ga mutane babu tsoron Allah, imani ya fita a tattare da su, babu tunanin me zai iya faruwa, yayin da kowa ke ƙoƙarin ya ga cewa zai samu abin da zai ci. Amma su a wannan lokaci gani suke ya za su ɗauki rayuwarka. So wannan shi ma bawan Allah da kuke gani shi ne ya ɗauki wuƙa, shamɓareriyar wuƙa, ya rakaɗa ma yayan shi a wuya, wanda wannan yanka da kake gani ko da rago ne za ka yanka sai ka ji wa kanka yaya. In dai ba wai irin yanka da ta saba ba a ce haka kawai baka sani ba, ballantana ɗan adam kuma yayan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To insha Allahu kamar yadda kuka sani, bayan kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
A ina ne?
Eh.
Galadima wace ƙaramar hukuma?
Galadima ai wannan ce.
Kuma ya ce Lere.
Galadima ƙaramin hukumar Lere.
Lere.
Lere. Eh.
Dama.
Wallahi to yanzu duniyar nan ta zama wani iri, a ce ɗan uwanka, yayanka wanda kuke Ciki ɗaya da shi, mamanku ɗaya, babanku ɗaya, ka yi ƙoƙari ka yanka shi saboda abin duniya. To wannan abun da me ya kama? Kullum dai abin da muke kira al'umma a yawaita addu'a kuma a san mutanen da za a yi mu'amala da su. Da yanzu aka ce mugu bai da kama. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.